Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya tabbata Idris ɗan tashan Bauchi jahili ne. ‘Yan uwa, kowa da kunnen shi ya ji karatun da ya gabatar da shekaran jiya wacan wannan littafin fa na Shehu Ibrahim, Idris ɗan tashan Bauchi ya kasa karantawa. Abin da sunan littafi ke Tabsiratul Anami fi annal ilma huwal imamu. Amma ku saurara da kyau abin da Idris ɗan tashan Bauchi ya faɗa, sunan littafin nan Tabsiratul Alami. Tabsiratul Alami. Yanzu dan Allah mutumin kuma ga littafin kuru-kuru a hannun shi, har yana cewa hoton Shehu Ibrahim ya kwakule idan Shehu Ibrahim. Ga littafin fa a hannun shi, amma ya ce wai Tabsiratul Alami Alami. To mutumin da bai iya karatun littafi ba, ta yaya zai iya karanta abin da ke cikin littafin? Kun sa ƙasar gumin jahili a gaban ku shine malamin ku. Ni wallahi ku ne ma da kuke gaban shi kuke bani tausayi. Ku ne ma da kuke gaban shi. Yanzu ku duba, yanzu ka duba jahilci irin na Idris ɗan tashan Bauchi da yake magana akan carbi. Yace wai da yake magana akan carbi, yace wai aljaizu, malaman usulul fiqh sun ce aljaizu huwal mubahu ma la yusabu ala fa'ilihi wa la yu'aqabu tarikuhu. Wanda ba haka maganan take ba. Yadda maganan take, aljaizu ma huwal mubahu ma la yusabu ala fi'ilihi wa la yu'aqabu ala tarkihi. Wannan shine yadda maganar take. Shi kuma sai ya tsora shi akan ismu fa'il. Wannan ya tabbatar da cewa karatun ma bai iya ba, ballantana fassara. Karatun ma bai iya ba, kuma ya zo yana cewa wai wallahi tallahi carbi ba shi da hukun, ba shi da ainihin asali a addini. To gashi zamu nuna mai asalin, kuma ga hujja daga manzala sallallahu alaihi wasallam yadda aka samo asalin carbi. Saboda haka shi Idris ɗan tashan Bauchi in ya isa ya kawo mana hadisi da manzala ya ce carbi haramun ne, ko ya kawo mana wani asari, maganan wani sahabi da ya ce carbi haramun ne. Muku ga littafi, sunan littafin ma Asubahatu, carbi, tarihuha wa hukumuha, tarihin carbi da hukuncin carbi. Saboda muhimmancin carbi, wannan har littafi aka yi mai a addinin musulunci. Carbi, gashi sunan littafin Asubahatu, carbi, tarikuha, tarihin carbi, wa hukumuha, da kuma hukuncin carbi. To Idris ɗan tashan Bauchi, gashi zamu baka hujja a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yadda matar manzon Allah ta yi amfani da carbi. Ka je ka duba hadisin Safiyatu bin Huyai, zaujin Nabi, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. An Safiyati, daga Safiya, qalat, ta ce, ita matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kala alayya Rasulullah, mijina manzon Allah ya shigo inda nake, wa baina yadayya arba'atu alafi nawatin, a gabana akwai ƙwaya na irin ƙwayan dabino, na yi carbi da su guda 1000, mai dubu ne ma, ba mai 100 irin namu ba, mai 1000. A gabana akwai carbi mai 1000. Gashi, gashi, ga hadisin kuna kallo, akwai carbi a gabana mai 1000. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya shi usabbihu bihinna, ina yin tasbihi da su. In jahili, ga littafi ka ce babu, gashi mun tabbatar maka. Jahili, a koma makaranta. Faƙala, sai manzala ya ce, ya binta Huyayi, ya ke ‘yar Huyayyu, ma haza, meye wannan? Ƙultu, sai na ce, usabbihu bihinna, carbi ne ina yin tasbihi da su guda 1000, carbi mai 1000 ma a gaban manzon Allah. Annabi ya gani, gashi hadisi. Qad sabbahtu munzu qumtu ala ra'sika, tunda na tashi daga inda kake ya Rasulullahi nake ta tasbihi da wannan ainihin carbin. Gashi annabi ko bai hana ta ba, bai ce kake ƙara yi ba. Allahumma illa a ƙarshe ya ce, sai ta ce, ya Rasulallah, allimni, a allamani. Fa qultu, sai na ce, allamani, allimni ya Rasulallah, koya mun wani abu, koya mun wani abu. Ƙuli, sai annabi ya ce, ki ce subhanallah adada ma khalaqallahu min shay'in, ki ce subhanallah adadin abin da Allah ya halitta. Annabi yana abin da ake cewa al hadithu a ka'idan ilimi na malaman hadisi. Mu wallahi alhamdulillah a cikin ku wahabiyawa mu kasur gumin shehunnai ne, amma wurin yan ɗariƙa mu ɗalibai ne. Idan an ce alhadisu, me ake nufi? Ilimin hadisi, ma ja'a min rasulillahi.
Min qaulin aw fi'ilin aw taqririn, shi ake nufi da hadisi istilahan. Abin da ya zo daga manzon Allah, annabi ya faɗa, annabi ya aikata, annabi ya ga ana yi bai hana ba, shi ake cewa taqrir. Kaga yanzu annabi ya ganta tana tasbihi da carbi kuma bai hana ba, to ya tabbata hadisin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan an ce alhadisu kuma lugatan ana nufin aljadid, sabo, shi ake nufi da hadisi aljadid, sabo, shine a ma'anan hadisi lugatan. Istilahan kuma ma ja'a min rasulillahi min qaulin aw fi'lin aw taqririn, abin da ya zo daga manzon Allah, annabi ya aikata ko annabi ya faɗa ko annabi ya ga ana yi bai hana ba, wannan shi ake ce ma hadisi. Idris ɗan tashan Bauchi, kana bani mamaki, wannan dakta da ake makala maka, an yi asaran kuɗin tara, an yi asaran kuɗin tara. Sunan littafi baka iya karantawa ba, a haka ne zaka ce zaka yi muƙabala da malaman ɗariƙar Tijjaniya? To ni Mujtaba Abdullahi ina neman ka muƙabala, ina neman ka muƙabala, sai na maka tsirara, sai na yi sama sama da kai, zan yi ƙasa ƙasa da kai, in yi buji buji da kai da hujja, wallahi ba da kokuwa ko da rigima ba, saboda na riga na gano lagonka, la ta'rifu shay'an fid din, ba abin da ka sani a addini. Kuma wallahi tallahi abin da kake yi na faɗa da waliyan Allah, ka jira zaka ga Allah. Inna rabbaka labil mirsad. Annabi na cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya gaba da waliyina, ya faɗa da waliyina, ya nemi izini ni ne in fito, mai fito na fito ni da shi mai yaƙi. Saboda haka wallahi ba da mu kake ba, da Allah kake yi. Saboda haka carbin nan da kake gani albarkacin shi kake ci. Da yanzu fitinan da aka shirya ma Najeriya, in bacin albarkacin masu carbi, da yanzu kai ma baka san inda kanka yake ba. Da yanzu kai ma kana cikin rikici, kana cikin tashin hankali, amma albarkacin ɗaliban Shehu Tijjani, istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100 da safe, istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100 da yamma, istighfari 50, istighfari 30, salatin annabi 50, la ilaha illallah 100, jawharatul kamaru 12 bayan magariba. Wannan istighfarin da muke, sanadiyar su ne Allah ke mana ruwan sama. Sanadiyar su ne Allah ke ba mu abinci, sanadiyar su ne kogunan mu ba sa nitsewa, ba sa karewa. Dama haka Allah ya ce, wa anistaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. In dai kuna istighfari, Allah zai sauka muku da ruwa kamar da bakin ainihin ƙwarya. Wa yamdidukum bi amwalin, zai baku dukiya. Wa yaj'al lakum jannatin wa amwal wa banina, Allah zai baku ƴaƴa masu albarka. Wa yaj'al lakum jannatin, Allah zai sa muku gonakinku su yi kyau. Wa yaj'al lakum anhara, ƙoraman ku kogunan ku ba za su kafe ba. Wallahi albarkacin almajirai Shehu Tijjani kuke ci. Saboda haka ya tabbatar da jahilcin ka ga littafi, Idris ɗan tashan Bauchi. Tabbas cewa wannan ƙaryarka, al'aurarka ta bayyana a duniya. Ka yi ƙarya, ga littafi, ka kawo mana littafin da ya kora amfani da carbi, ko maganar manzo Allah ko maganar sahabi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.